Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna, mukan tattauna al'amura da ya shafi al'amuran yau da kullum, siyasa, addini, ko kuma hira da ainihin magabata ko kuma wa'insu da suka ainihin ma ƙasa hidima. To a yau kam mun ziyarci wani dattijon arziki wanda ya yi ma wannan ƙasa hidima, kuma har yanzu ɗin ma bai gaji ba, duk da ya ajiye aikinsa, amma still yana ci gaba da yi ma ainihin ƙasa hidima. Babanmu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Da farko dai muna godiya matuƙa gaya da ka bamu dama domin mu zo mu ainihin zanta da kai. Mun gode ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Za mu so ka gabatar da kanka, suna da muƙami da kuma ainihin inda ka yi aiki har kuma ka ajiye aiki. Ma'ana branch kenan.
Masha Masha Allah. To ina muku maraba.
Na'am.
Kuma assalamu alaikum. Sunana Sama'ila Yombe Dabai.
Na'am.
Ni haifaffen Badakkare ne.
Na'am.
Kilila za a ce.
Na'am.
Iyayena sun haife ni a Enugu lokacin mahaifina yana aikin soja.
Na'am.
Nakan faɗa ma abokanai ni na fara aikin soja tun a cikin uwata.
Gaskiya ne.
A bariki aka haife ni.
Masha Allah.
To nan sai aka dawo da ni nan Zuru don na koyi yare. Course. To daga nan sai Allah da iko ne ina cikin elementary school aka zo selection na Nigerian Military School Zaria. Wanda ya zo selection ɗin, Captain Oromobo a lokacin. No, Captain Kurubo, sorry.
Kurbo, na'am.
Shi ya aiki da mahaifina kuma ya san sa'ilin da aka haife ni. Sai ya tambaya ya ce ina ɗan Arsen Dogo Dabai Yombe, aka ce yana can makaranta. Don lokacin ana nema a ɗauki waɗanda suka kai shekara 19, amin 14. To ni ko ban kai ba so ban je wajen selection ɗin ba. To sai da ya kira da aika in je, sai na je na same shi. No, ban san shi ba, ya san haihuwa na amma ni
Baka san shi ba, eh.
To sai Allah da iko ne tambaya ɗaya min ya ce, kana so ka shiga soja? Sai ya ce in na girma hakika ina so in shiga soja.
To.
Ya sai ya ce to shikenan, je ka zauna can. Shikenan fa daga nan an ɗauke ni ke ko shekaru na bai tambaye ni ba.
To ashe ma da na so ma in ce me ya jawo ra'ayinka ka shiga aikin soja. So kuma sai gashi kuma ansar da ka bani ya nuna ma kawai kai automatic.
Hakika. Sosai. Sai fa daga nan sai military school Zaria. Muka yi karatu na boko da soja na yadda dai ya kamata har zuwa platoon level. Da muka ƙare 1962 sai aka yi posting ɗina zuwa second battalion.
Amma za ka iya tuna shekarun da wannan abu ya faru da ya zo wurin mahaifin naka? Za ka iya tuna wani shekara ne?
Eh, sai an zo 1958.
Na, wai, 58.
Ka sani lokacin I was barely 9 years, 10 years old.
Sai kai tun kana ƙarami sosai ma.
Yeah, and incidentally kawai he just braved it, sai ɗauke aka ɗauke ni. Now dai na riga na gama da zancen na military school. Nan ne fa muka ƙare military school, aka yi posting ɗina zuwa Abeokuta second battalion lokacin suna can. Kuma Allah da iko ne, General Buhari lokacin yana captain, lieutenant. Sai aka posting ɗina zuwa kamfanin shi.
To.
So he was my first commander in this abin ga. Ran da na fara haɗuwa da shi, sai ya tambayi platoon sergeant ya ce wanga yaron daga ina hito? An kun fara kawo yanku ne a cikin uniform. Kuna abin ga ya zama mascot da shi. Sai ce a'a, ai ɗan military school ne, ya ƙare aka yi posting nashi nan. Na ce kai daga ina kake? Na ce ni mutumin Zuru ne. To da yake akwai wasa tsakanin Bakatsine da Karkari, sai aka shiga wasa.
Da Dakarkari.
Shekaran ka nawa? Na ce shekara na 16. Sai ce ashe kai ba za a hukunce ka ba a soja. Don sai ka kai shekara 18 za a yi ma hukunci.
To.
Da daga nan sai dai ya yi aka ƙare wasan wargi.
Sai je ya samu Shotomi, lokacin Shotomi ya shi ma captain ne amma adjutant ɗin second battalion. Idan aka shirya, sai suka ce ya kamata in koma in je in karatu. In cika Sai aka kai ni Ayetoro, na je na HSC na shekara 2.
shekarun. Ayetoro yanzu Kogi kenan?
A'a, a Abeokuta.
Abeokuta.
Eh. Sai na yi shekara 2, da na ƙare na zama 18 years old.
Ka cika cikakken.
Daga nan Allah da iko ne sai na dawo second battalion, sai zuwa Congo ya zo. Nan ma akwai wani drama da ya faru a airport. A lokacin muna tare da Mai Malari.
Mai Malari.
Shi ne battalion commander ɗin. Sai zo yana irin inspecting soja, sojoji, sai ya ganni. Sai ya juya ma shi, na ce, "Wannan fa?"
Ya gan ka ɗan ƙarami.
Don tsawona ɗaya da Mark 4.
Eh?
4 rifle aka sa bonnet.
To.
In aka sa bayonet.
To ya kake riƙe shi?
A ina riƙe shi, abin da na yi shekara 4 na hidima da shi. So nan aka je Congo dai, a can ma dai Allah da iko ne ya sa within 3 months na iya yaren Lingala.
Ikon Allah.
Yaran da suke zuwa suna aiki a kicin sai suka zan kamar da my mates, sai muna kuma ba su jin turanci. Nan a kwana tashi kawai shi kenan, sai na ci gaba da yare. Aka ƙare nan, to daga nan bari in tsaya sai an kai wajen da zan yi bayanin makaman da na riƙe.
Yawwa, eh, to yanzu za mu so ka ba mu labari irin zan iya cewa horas da training kenan da ka samu a lokacin aikin sojan.
Yeah, well, bayan mun dawo daga United Nations Operation, sai aka tura ni in je Assault Pioneer Course. Assault Pioneer Course is some engineering training given to infantrymen so that za su iya carrying out limited engineering work, kamar su gane inda aka binne nakiya, gina gada, Bailey Bridge da makamancin haka, da kuma tace ruwa da sauransu. To a nan sai na haɗu da akwai wani bature, Captain Charles Watts, da Obasanjo da Obada.
Obada.
Obasanjo lokaci na captain, da shi da Obada, they were captains at that time. Sai nan ne na fara haɗuwa da su har na yi training ɗin a ƙare. Muna ƙare wannan training ɗin, akwai wani incident da ya faru that is still fresh in my mind. An taɓa, akwai wani rafi tsakanin Ikorodu da Ikeja. So aka yi wani ambaliya, sai ambaliyan ya kwashe gada. Sai aka nemo Nigerian Army su zo su gina Bailey Bridge.
Ya ne Bailey Bridge?
Bailey Bridge irin gada ne da za a har haɗa
Wannan karafuna karafuna da muke gani.
Karafuna, Eh, ana haɗawa.
Wato sunan shi kenan.
Bailey Bridge. Yeah. To shine sai Obasanjo was in charge. Sai an ka withdraw now back from
Wato ranka daɗe, maganan Bailey Bridge ɗin nan, mun tashi sai mun ji ana cewa gadan sojoji. Wato shine wannan kina haɗa haɗa.
Bailey Bridge ɗin nan kenan, eh.
Za ka ga karafuna ne aka haɗa suke ta mamaki.
Sosai.
Kuma ka ga wani lokaci mashin ma zai hau kuma ba abin da zai faru.
Abin da ba bai hawa. Kuma akwai class class ne na Bailey Bridge, a class A wanda shi single beam ne To akwai mai har ma ɗori ana mai ya ɗauki trailer da sauran, kamar wanda aka yi a Majidun ɗin.
Eh, ba shi, yes. To me ya faru bayan an ce ku zo?
Yawa. Da ruwa ya kwashe gadan River Majidun wanda shi ne ya haɗa Ikorodu da Ikeja, sai aka nemi yadda ya za a yi da sauri, sai aka nemo soja. Lokacin shi Obasanjo, General Obasanjo ya zo da 36 Field Squadron Wanda suke nan a Kakuri. Aka kwashe su da Bailey Bridge ɗin nan sai a can Ikorodu. Suna kaiwa sai aka yi recalling waɗanda suka yi performing very well a lokacin training ɗin na Assault Pioneer course. Sai aka yi recalling namu, muka zo muka yi forming team inda suka yi wannan Bailey Bridge ɗin. That was one event da ba zan taɓa manta ba, because a lokacin, yes, anywhere we went, I was the smallest, I was the youngest. So akan take interest.
A kanka.
Sai shi Obasanjo sai ce, "Look, Yombe," sai ya ce in zo zai bani special work. Akwai a haɗa bridge ɗin nan, akwai panel pin. Panel pin shine da an haɗa za a zo a soka wani abu buga ya shiga ya riƙe abin nan. Sai ce, "You are now from that panel pin man." To ba a haɗa Bailey sai da panel pin. So daga nan aikin dai alhamdulillah, muna maganan course ɗin da na yi. Na koma unit aka yi form Assault Pioneer course, ba a daɗe ba sai kuma ga wani gaba ta fito na training. Nigerian Army lokacin ta sayi wani bindiga da ake kira 106 recoilless rifle, wanda shi a Land Rover ake ɗaukar shi. Sosai. Wato harsashin shi ya yi tsawon ciyan ga naka. Kuma an ƙera shi saboda tank, irin motocin soja mai bindiga babba ɗin nan, da kuma personal. Harsashi iri biyu yake halbi. Personal, anti-personnel da anti-tank. To sai aka ce in je wannan course ɗin. Da ni da Clement Dabang. Sai muka je course ɗin a nan Kaduna. Muka zo muka yi course ɗin, akwai wani Lieutenant Briggs, American ne. Shi ne ya rako bindigan ya zo ya training namu a kai. Aka koya mana. To da na ko bayan course ɗin na koma second battalion, sai aka cire ni daga Assault Pioneer, aka sa ni a shi 106 platoon as a section commander.
Lokacin kana da wani mukami, za ka iya tuna mukamin?
A igiya biyu a gare ni.
A lokacin?
Yes.
To ƙwazonka ne ya sa haka ko?
To alhamdulillah, Allah da iko ne ya sa dai za a tashi a haka. And section commander is the lowest command in the army. Daga section sai platoon sai company sai battalion sai har ta tafi hawa. A nan muke har aka zaɓe ni da ni da Clement Dabang muna aka zo aka yi coup.
Coup ɗin wanne?
Na coup na wanda aka kama Ironsi.
Na'am. Bayan kashe Sardauna kenan.
Yes. To sai wannan dogon tarihi ne saboda akwai ina sauraron account ɗin da wasu mutane ke bayarwa. Akwai ƙarya, akwai rashin information. Da abin da ni ko abin ya faru a gabana.
Za ka iya gaya mana ko za ka iya tuna wasu abubuwa?
Yeah, sosai.
Don mu samu ainihin correct.
Yeah. Lokacin da Ironsi yake zagayawa, an riga an kama wasu Inyamurai da suka yi coup ɗin, an kukkulle su. Akwai discontent da cewa a to shi wannan bai ɗau mataki game da wanda suka yi coup ɗin, an kulle su kawai, an ci gaba da haraka. To ina ganin sai aka ba shi shawara ya zagaye state state, ya yi magana da sarakuna da shugabanni, ya musu bayani. Ya je, to it was turn ɗin Ibadan. Sai muka escorting ɗin shi zuwa Ibadan.
Kana cikin 'yan rakiya kenan.
A sosai, ai bai zuwa ko ina sai da mu. Muka zo Ibadan lokacin da Lieutenant Welby, wanda ya ma Gowon ADC, shi ne platoon commander ɗinmu na 106 ɗin. To shi yana tare da mu. Sai muka je Ibadan, an fara shirye-shirye ɗin ma ba a gaya mana ba. Ba mu san za mu yaƙi ne sosai. Da yamma bayan sallar magariba, sai Lieutenant Welby ya zo, sun zo tare da Lieutenant Sani Bello, wanda ya gwamnan Kano. Sani Bello shine ADC ɗin Ironsi a lokacin. Sun tsaya suna magana, sai shi Welby ya kira ni. Ya ce to kar in je ko ina kuma kar in je, kar in bacci. I should stay on my gun and then me da yarana mu zama alert. Sai na ce to shikenan.
Shi ne bai gaya maka komai ba, kawai dai instruction da baka Kenan kawai.
sosai. Shi Sani Bello sai ya zo muka gaisa. Sai ga ɗan uwa, ka san mutumin Kontagora ne.
Yes, okay, yeah.
Sosai, wonderful person. Gaskiya, he played a serious role in my career.
Allah.
I must thank him for that. Sai shikenan muka wace, sai na kira section ɗina. To akwai wani Sergeant ɗan Zaria, shine driver mota na.
Okay.
Shi yana tun da aka kashe su Tafawa Balewa da abin da yana jin haushin Inyamuri, yana tare da kunci na abin ga. Shikenan sai muka ci abinci dai, muka ɗan zo muna tafiya har gari ya waye. 6 da safe sai ga TY Danjuma ya zo. Ya zo bai muna magana ba, ya zo ya wuce. Can sai ga Welby ya zo ya ce to yaya? Na ce everything fine. Ba daɗe ba sai ga sun fito da Fajuyi da shi TY Danjuma.
TY.
An ka sa shi a Land Rover. Aka ce to maza, we should escort. Mu kama hanya mu je Lagos. To a sa'ilin hanyar Lagos Eh.
Daga Ibadan kenan. Yes.
Hanyar Lagos sai an bi ta Abeokuta.
A wannan lokaci.
Yes. To sai muka je muka isa dajin da aka kashe su late Tafawa Balewa. Sai aka tsaya, su shugabanni suka tsaya ana wani bayani. Sai aka ci ana ba zan tuna abin, ban san abin da ya faru ba dai, amma an ce ya sauko. Shi Ironsi.
Ironsi.
Ana saukowa sai shi Fajuyi ya zo ya ce kar a kashe shi fa nan. A bari abin a je da shi Lagos, kar a kashe shi. Don shi Fajuyi shi ne gwamnan Ibadan a lokacin. Inda muka tsaya ko cikin ƙasar Ibadan ne, kuma abokin shi ne na kud da kud.
Shi da Ironsi.
Eh. To ana cikin wannan sai ɗan shi Sergeant ɗan Zaria ya ji haushi, sai ya ɗauki SMG, akwai wani short machine gun, ya cocking sai ya buɗe wuta. Ya zub da shi Ironsi da Fajuyi a wurin.
Ironsi. Ba to ba a bashi command ba saboda wancan zafin.
No, yeah, nobody told him. The instruction was to take them to Lagos. Haba, nan da nan kuma Welby was a very sharp officer. Da zuwan shi ba wani gaddama, aka kwashe su aka sa a cikin Land Rover. Sai muka kama hanya. Sai Lagos. Muna zuwa Lagos, ya ba da instruction a kai su 68 Armed Forces Hospital. Sai na, sorry, sai Gowon. Sai gashi ya zo State House. Lokacin mun fara moving out kenan. Sai shi suka tsaya, yaren su ɗaya da suka yi yare da Welby. Sai mu ko muka wuce muka bar shi a wurin.
Shi lokacin Gowon yana da wani position ne?
Lieutenant, he was the chief of army staff.
A lokacin.
Yes.
Okay.
To sai ba mu gan shi ba kuma sanda muka isa Ikeja. To muna isa Ikeja sai aka assembling, don gashi an kai head of state. Kawai sai batun shirye-shiryen haɗa gwamnati. Coup ya tashi kenan. Akwai su late Nasarawa.
Salinga TV.
Salinga TV.
Hansi leka gidan kowa. Ku yi following ɗin mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, Telegram da WhatsApp channel.
Daga ni na ba wurin sunan Cocoa Estate.
Okay.
Saboda gonan koko ne.
Koko ne na.
To daga nan a guje, ai in muna tafiya ba, ka san tafiyan convoy.
Yes.
A guje muke. Na ga shi ɗan Zaria hankalin shi ya tashi. To wanda ya kashe wani, ka san.
Kuma shugaba fa ya kashe.
Eh, sosai. Sai Sai na ce to ya tsaya, akwai wani ɗan Lami. Nace ɗan Lami, ɗau motar nan ka tuƙa. Sai yana so ya gardama, nace kar ka yi gardama.
Amma kuma ba a arresting ɗin shi ɗan Zariyan ba?
No, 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 arrest. Ba.
Tunda ai na ga ba a bashi order ba.
No, ai situation na lokacin akwai maturity and understanding ga sojojin da suke tare, ofisoshin da sauransu. Shikenan, shi ɗan Lami sai ɗau mota, sai muka zo Ikeja, Ikeja Barracks.
Da gawan?
Eh, a su kan sai suka wuce 68 Armed Forces Hospital with special instructions. Wani officer ne aka ba, akwai Pam, wani shi ɗan Plateau ne. Shi ne aka ba instruction ya yi escort ɗinsu. Ya ce kada a ba ko ka a yarda kowa ya san menene kawai.
ya san me
A rufe morgue ɗin, aka kwashi sojoji wanda za su yi gadi. Ka je suka yi gadi so that nobody will open the morgue. To nan fa sai batun haɗa gwamnati. Ya zo sai su Martins Adamu, su late Nuhu Nata, no, not Nuhu Nata. Nasarawa.
Nasarawa, yes.
Yes. Da Bako. Su ne da sauran su Wushishi aka zauna dai ana so.
Marigayi Janar Wushishi.
Eh, to ana tattaunawa aka haɗa gwamnati. Mu ko ka san mu ƙanana ba mu cikin wannan magana. To ga yadda abin nan ya faru kenan.
Na'am. Masu kallon mu, idan kuna tare da mu ne, muna tattaunawa ne da ainihin za mu iya cewa tsohon mataimakin gwamnan jihar Kebbi a yayin siyasa, kuma tsohon soja a sojan Najeriya, inda muke tattaunawa tare da shi, wato Colonel Yambi, inda yake ba mu tarihin rayuwar shi da yadda aka yi shiga soja da irin abubuwa da ainihin ya faru a idanuwansu da kuma irin horo da ya samu a yayin da yake ainihin aikin soja. Yanzu ranka ya daɗe, bari mu shiga abin da ya shafi career service da kuma experiences ɗinka na aikin soja.
Masha Allah.
A lokacin da kake aikin soja, wasu muƙamai da position ka riƙe, kuma me za ka iya tunawa a kansu?
To a lokacin da aka yi coup ɗin Ironsi, wanda Gowon ya hau abin nan, ina section commander. A cikin nan, kun san lokacin Nigerian Army bataliya biyar ne kawai. Kuma ba ofisoshi, ofisoshin ƙalilan ne. To sai Allah da ikon shi ya sa aka nemi waɗanda za a kai NDA a yi training nasu su zama officers. Allah da iko ne sai aka sa ina ɗaya daga cikin waɗanda
Kai dai kana da sa'an.
Alhamdulillah.
Gaskiya.
Nan ma sai sanda aka yi ɗan drama kaɗan.
So.
Eh, don batun age ɗin ne ya shigo.
Eh, a to ai ka kai 18 a lokacin.
Kaga akwai wanda suka zo selection board ɗin. General Hassan was the chairman. General Akinade was a member. And there was one major that I try to remember his name. To shi ne na shiga, aka haɗa da mu wajen selection board ɗin. Da na shiga, sai Akinade ya tambayi how old I am, and I said I will be 18 December 12.
Kaga da saura ma some few months kafin lokaci, yes.
Sai late General Hassan ya ce, "Kai mutumin ina ne?"
General Hassan.
Ce ni from Zuru. Ce, kai Badakkare ne? Ce gaba da baya. Gaya mana, how many snakes have you eaten in your life?
Macizai nawa ka ci kenan?
Eh, macizai nawa ne ka ci?
Ya zai maka wasan Katsinawa da Dakkarawa kenan.
Eh, ce ni gaskiya zan gaya maka, Allah ya taimake ka, ni ban san iyakan macizan da ci ba rayuwa.
Kuma da gaske yake gaya mishi?
Eh, sosai. A'a. To ai lokacin ina gaban shugabanni.
Eh, gaskiya ne.
Sai ya ce to shikenan, za mu tura ka NDA, za ka je ka kai kaza kaza kaza. Ce to na gode.
Ka tsallake.
A na tashi na buga sara.
Dole.
Sai na juya. To nan ne sai muka zo NDA. Nan. Daga nan muka yi training, bayan training Sai aka yi posting ɗina lokacin an fara yaƙi.
Wata nawa kuka yi ko shekara nawa kuka yi?
Ai combatant ne ai. Combatant regular officer muka yi. To lokacin an fara yaƙi. An tsaya inda aka tura ni Nsukka, one sector. Lokacin kuma sai one sector was commanded by T.Y. Danjuma. And he had su Tom Dom Kabali, he was the artillery officer, and Le Salihi was the 4th Battalion, Wushishi was 21 Battalion, and Sheleng was 21 Battalion. Those are the battalions that, 5 battalion by Gora. Those are the units that made up one sector. And those are the units that fought the Biafran War, fought the core abin nan. And at that time, kana tambaya na wani Position ne na riƙe.
Positions.
Na riƙe, da aka kai mu sai aka tura ni 4th Battalion, na zama adjutant. Sannan kuma na zama adjutant and D company commander. Appointment guda biyu. To, ƙarƙashin late Major Salihi, shine CO ɗin wurin. Nan ne fa muka fara hidimar yaƙin Biafra har aka yi tafiya.
To dama kaga ya shiga ma tambayan da zan maka, dama zan ce in so irin operations ko yaƙoƙo haka zaka iya tunawa da kuma irin ƙalubale da kuka fuskanta a wannan.
Eh, da aka fara da babban operation da muka samu ana shirye-shiryen shi ne na kama Enugu. Kuma 4th Battalion ba mu cikin waɗanda za su je yaƙin nan. 4 Battalion, ai, 5th Battalion under Gora, 21 Battalion under General Wushishi, and 22 Battalion under late, duk Allah ya musu rasuwa.
Allah ji kansu.
Wannan 22 Shelleng. Su ne mu an ba mu mu tsare Nsukka. Har tahiya ta yi tahiya, mu illa dai kawai sai mu je gudunmawa. Don any unit da suke tahiya akwai wani ɗabi'a da muke da, sai mu ɗunguma mu je wannan unit ɗin a ba da moral support. Har tafiya yayi aka kama Enugu.
Enugu.
To kama Enugu ɗin ne ba a sha wahala ba sanda an zo defense ɗin Enugu. To nan fa dole sanda aka canza 20 Battalion aka kawo su Nsukka, mu 4th Battalion aka kai mu, muka je mu riƙe coal camp. To nan ne muka, that is, a nan ne ma na ga yaƙi sosai. Don in an mutumin da ya san Enugu, shi coal camp ɗin nan tsauni ne ya zagaye shi har zuwa wani wuri da ake kira Okpara Coal Mine. To su Biafra suna tsaye a kan hills ɗin nan suna ganin mu.
Oh, suna da advantage sosai ma over you, eh.
sosai Sosai. To nan sai aka zauna a battalion ɗinmu akwai su Stephen Ikiya, Tunde Idiagbon da wani yaro Bakatsine kuma Allah ya sa da sunan shi ya abin ɗin. To mu ne fa muka shiga coal camp. Sai aka zauna aka yi shawara. Aka ce in ba mu hau tsaunin nan ba, ba za mu samu zaman lafiya nan ba. To shi ne fa aka shirya. Sanda muka yi kwana 3 Muna ƙoƙari mu gene.
Kuna hawa.
Kuma akwai abin da ya faru trying to clear coal camp. Ni an aike ni in je wajen Wushishi, Wushishi shi kuma yana airport hanyar Emene. Akwai wata 'yan mota da nake da 'yan Minimoog. To da ita ne na sa machine gun a kai. Ka san ƙuruciya. An ka aike ni wajen
Wushishi.
Wushishi. Da na zo airport ba sai na wuce abina ba, na bar hanyar airport.
Rashin sanin hanyar ne koko?
Ba to kuma na ga sojoji, sai na wuce su, ba mu tsaya mun tambaya ba. Ina ganin airport ɗin will be very Yes.
close.
So kuma lokaci akwai haki da ya girma ya rufe hanyoyin sama da roads ɗin.
Duk ciyawa ya mamaye ko
Sai muka wuce. Na ƙetare rail line kenan. Shi Batman ɗin ya ce, "Ranka ya daɗe, all these people are Biafran soldiers." Ya ce, "Kai da Allah, ba ganin yellow lanyard?" Don yellow lanyard na 4th Battalion ne. Sai ce sa wannan.
Wato kun shiga cikin su, kai baka sani ba.
Eh, su kuma Allah Subhanahu wa ta'ala bai ba su ganewa ba.
Sun sha duk ƴan uwa ne.
Eh, ina juyawa kuma ba a jin panic, ina juyawa sai kawai sai na ji an jefo iniga.
Sun gane ku kenan?
Eh, iniga grenade. Muna dira ni kai. Wai ni zan gudu, ina shi yaro na ya gudu ya tafiye shi.
Ya baka kai kaɗai.
Eh, sai suka kama ni. Akwai wani Ephraim Okpara, shi ma ɗan military school ne, na san shi a military school. Lokacin da military school na san shi.
A nan Zaria.
Eh, sai aka kai ni, shi ne ogansu a wurin.
Ogan 'yan Biafra?
Eh.
To.
Sama'ila, ya nuna yana tambaya na su Mutar Abba, his classmates.
Amma tsaya, sun yi capture ɗinka ne a lokacin?
Sun yi capture ɗina mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sosai. So Allah da ikon shi sai ya tsaya yana tambaya na classmate ɗin. Ni ko na ba shi ansa. Muna cikin wannan kenan, sai shi yaron nan nawa da ya gudu.
Ya gudu.
Ya je ya samu su shi. Ya ce ai an kama shi, ina ganin ma an kashe ni. To akwai wani Audu Ogoja wanda ya taɓa aikin soja da mahaifina. Shi ne in charge of mortar platoon, wani bomb ne da ake harbi.
Ok, wanda ake sawa ɗin nan.
Eh. Sai ce sai dai a je a ɗauko gawa na. Ba za a yarda abin nan. Shi kenan muna tsaye sai gigim.
Aka ji kawai.
Gigim. Da ka san in kashi su kuda sun kashe, sun mamaye kashi, aka zo aka yi haka, watsewa suke. Nan da nan sai kowa ya watse. Aka bani tsaye. Ni ko da na akwai hanyar jirgi, ga hanyar mota da jirgi. Nan da nan sai kawai na bi hanyar jirgi ɗin nan. Na yi gudun mil 10 ko juya baya bai ba.
A mota?
A'a.
A ƙafa?
Sosai. Gudu nike by the rail line.
Ka yi gulma ne ko? To in ba wanda ya gulma ba, ina wa zai iya wannan gudu?
Lokacin da I was Kid.
Haka ne.
Shikenan sai na faɗa inda 20 Battalion suke. CO ɗin 20 Battalion Inenga. Nenga shi ma ex-boy ne from military school. To a nan ma sanda na yare gashi zan shiga ta inda ake expecting Biafra. To ba yayin da bai yi ba nan.
Inna lillahi.
Kai ni ba da kare.
Just to identify yourself.
Yes. Sannan sai suka zo suka, kuma lokaci ba mu sa rank. Kai yaya, wani yaro ne wani daga ina ka fito? Sai na shi na ce ku dai kawai ku kai ni. Ana kai ni wajen Inenga sai ya fashe dariya.
Allah sarki.
You mean what brought you here? Eh, what? Na ce sir, it's a long story. Shi yaron nan, yaron ɗin nan da ya je reporting.
Eh, wajen Wushishi.
Labari ya kai ga T.Y. Danjuma. Labari ya kai ga shi CO ɗina. Sai aka ce yanzu they should try and they didn't know that ni ma na gudu. Na tsaye na abin nan.
Ba san you survive.
Sai shi Nenga ya ɗauke ni sai brigade headquarters. Aka kai ni wajen T.Y. Danjuma. T.Y. Danjuma sai ya ce, "What the hell? Kai, an ce an kashe ka." Na ce ga ba hankali. Ina ga ni tsaye gaban ka.
Ƙwarai kuwa.
Shikenan aka kira wani, akwai wani Andrew. Shi is from Netherlands. Amma naturalizing.
Sai nan ne fa aka they ran a quick medical, ba abin da ya faru da ni.
Lafiya lau.
Na koma second battalion, I mean fourth battalion. Lokaci ana so a hau tsaunin nan. Kuma labari ya kai gare su.
Cewa
Eh, amma sai gani ana da ikon shi. Stephen Ike ya fara gani na. Wani Tibi ne. Sai ya kwala ihu. Nan da nan yara sai suka je suka gani.
Alive.
Abba. Ni kuma sai na akwai muna HB ɗin nan ana yi boost morale. Haba. A guje muka fara hawa.
Eh?
Ana wai haba kan a ce ko mun haye tsaunin nan.
Kun iske su.
Haba.
Amma dai an yi wuta ai.
Gudu ai da suka ga dai mun ga mu nan muna gudu muna halbi ne ai. Muna hawa at the top. Haba, sun yi nisa. So that is ɗaya daga cikin battles ɗin da ba zan taɓa mantawa ba. Rana ɗaya abubuwa biyu sun faru. Na kama making Enugu safe ne da operation ɗin nan. Wasu kuma sai kuma yaƙin da muka yi a Ololi Ogu, shi ma sanda muka kama, sanda muka hau tsauni aka yi clearing daga wannan Ogu ɗin nan, kuma sai kuma yaƙin kama Okigwe. Kuma kama Okigwe ɗin nan wasn't don lokacin sun jiki, so they were on the run. But yet we fought the battle.
Akwai wani labari da muka taɓa yi kwanaki can da ka bani labari har su Babangida suna mamaki ya aka yi.
Oh yes, kama Obim kenan. Ai shi ne yanzu za a yi. To da aka kama Okigwe, sauran Umuahia ne ya saura kawai yaƙin ta zo ta samu ma'ana. Sai an shirya za a kama, akwai Late Bako, don daga Fourth Battalion shi Late Bako shine CO. Aka yi posting ɗina wajen Babangida.
Janar Babangida.
Yes, na zama mashi adjutant. To a nan ne kuma na ƙara koyon aikin. Babangida is a superb administrator. Na cimma 44 Battalion Rangers. Duk yara ne, shi da kanshi ya zaɓe su. Shi ma ya je zaɓe na 4th Battalion, ya ce a kawo ni. Don kuma ka san akwai alaƙa da Gwari da mu da
Eh, haka.
To Allah da ikon shi sai ya sa a ce na je ne in ji jiki.
A gurin?
Yes, sosai, because he didn't give me an inch. He wants me to learn the business of leadership. And Babangida is duk sojan da yake Fourth Battalion ya san sunan shi.
To ashe wannan tarihin da yake ce bai manta sunan mutum da gaske ne.
Sosai. Once they bring reinforcement, the first thing he does is ya inspect nasu, ya san ko suna, kuma Allah ya ba shi ƙwanyen riƙe suna. In ya je inspection rami, sai ya kira mutum da sunan shi. And a soldier likes that. A leader calls him by his name.
It's being recognized.
So, to muna jiran a fara tafiya kama Umuahia. Sai an tashi an jerin gwano za a fara tafiya. A nan inda aka jerin gwanon nan, nan ne aka kashe CO ɗin.
To fa, tun ba a je ko ina ba.
Eh, ba je start line.
An tada commanding officer.
Eh, ana ya za a yi, ya za a yi. Ni ko ina kwance a Okigwe. Don an fara around 6.
Na safe.
Eh, sai aka aiko Inenge, wani course mate ɗina ne. Ana neman ka can, zai go and take over Fourth Battalion. Na ce, "Ah, Fourth Battalion."
Fara tafiya kama Umuahia. Sai an tashi an jerin gwano za a fara tafiya. A nan inda aka jerin gwanon nan, nan ne aka kashe CO ɗin.
To fa, tun ba a je ko ina ba.
Eh, ba je start line.
An tada commanding officer.
Eh, ana ya za a yi, ya za a yi. Ni ko ina kwance a Okigwe. Don an fara around 6 Eh, sai aka aiko Inenge, wani course mate ɗina ne.
na safe.
Ana neman ka can, je go and take over 4th Battalion. Na ce, "Ah, 4th Battalion?" Shi ke da sai na zo. Major Batsa a lokacin ya yi briefing ɗina, take over the command of 4th Battalion, capture Ovim. This is the operation
orders. Lokacin wani rank kake?
Lieutenant.
Okay.
Sai aka bani operation orders, aka ba mu kwana 4 mu kama Ovim.
4 days.
Yes. To da yake dama na zauna 4th Battalion. Duk yaran wanda suke da rai up to that time duk sun san ni. Sai na zo, na studying yadda aka shirya za su je su kama garin, sai na ɗan canji kaɗan. Sai muka fara tafiya. Muka je halfway, hadari ya forcing namu down. Hadari da dare. So sai muka tsaya muka kwana. Da sassafe muka tashi. Sai around noon sai muka hango wasu tsaunuka. Ashe tsaunukan nan suna overlooking Ovim. Lokacin the maps are not updated. It is antiquated kind of maps. So we decided that we'll go and climb those hills first from the back. Muka je, da muka hau abin nan ɗin, sai muka ga the Biafran soldiers are scattered. Don mun kore su, right? Suna, they were on the run. Kafin 6 o'clock na yamma mun kama Ovim.
Ku da aka ba ku kwana 4.
Eh, the second day mun kama Ovim. Na aika da signal cewa mun kama Ovim. Major Batsa ce, kai, ba Ovim ne, it's impossible. Mun kama Ovim ba. Sai na kira Dogo, shi yaron nan nawa ɗin nan. Muka cire signboard ɗin Ovim railway station.
Yes.
Sai na ba shi, na ce ka kai Okigwe. Suka bi hanyar nan da dare. Suka kai Okigwe, sun samu officers mess. Ce gashi CO ya ce in kawo.
Sun san kuwa in ba haka ɗin ba ne bayan za a tugo.
Yeah, yes. Sosai. Sai shi kenan, sai shi Dogo ya kwana a nan Okigwe. Da sassafe muna kan shi ne sai muka hango dust, jerin gwanon motoci, Babangida, su YY Kure, su Gora, Haladu. Those were our senior officers. Su Batsa da sai ga su suka zo suka same ni inda na yi temporary headquarters a Ovim. To, ana so a yi gardama ina ne nan. Sai ni, sai na ce, ranka ya daɗe, duk ƙasar Zuru ba garin da ya fara da O.
Allahu Akbar.
Amma nan ka gani, Ovim ne nan.
Ka gaya musu magana. Na za su kwashe da dariya.
Eh, sosai. Allah sarki, sai Haladu. Haladu had been my friend right from military school, but he was my senior.
Yes.
Sai ce ya yi min kirari.
Yana da rai?
A ya rasu.
Allah ji ƙanshi.
Shi kenan nan dai aka yi, sai aka fara, aka kira Bako, late Bako. Battalion shi za su je su kama Ahaba. In sun kama Ahaba, sai battalion ɗin shi Haladu su je su kama Uzuakoli. Daga nan sai zuwa, sai tafiya har a kama Umuahia.
Yes.
To nan fa Allah da ikon shi ya sa shi Bako ya zo je kama wurin shi nan da nan, Haladu ya je aka koro su.
To, Haladu bai iya kama wurin shi ba.
Wato sojojinsa a lokacin da ka san they were overwhelmed.
Yeah.
Ne. It was not as if an kasa a wani wuri.
To amma a nan ne aka yi halting tafiya. Vatsa sai ya zo lokacin Babangida an harbe shi, ya je asibiti.
A ina aka harbe shi?
A ƙafa ne.
Ok, ashe duk maganan harbin nan da gaske ne.
Eh, a Lohum aka harbe shi. Wani gari ne da an wuce Ahaba sai Lohum sai Uzakwali. To ya wuce, sai aka kira mayaƙi ya zo ya take over 4 Battalion a hannuna. Ni in koma 44 Battalion. A nan sai Allah da ikon shi, kuma 44 suna Okigwe da 44 da 21 Battalion. Shi ne aka je muka ɗauko 44 da 21 Battalion. General Kure, lokacin was a major. Shi ne commander ɗin 21 Battalion. Babangida was commander ɗin 44 Battalion. Sai na je na koma 44 Battalion inda nake dama adjutant. Vatsa sai zo ya zama axis commander. Sai muka fara tafiya kuma. Tafiyan kama Umuahia.
Umuahia.
To, inda aka samu ƙalubale, mun zo Afugiri Junction. Daga Uzakwali za mu haɗu da hanyar da ya fito daga Umuahia zuwa Okigwe.
Inda kuka fito.
To nan ne ake kira Afogiri Road Junction. Mun iso kuma da yamma. Can sai ga hadari. Sai aka ce mu yi halting. To kafin nan, kafin a ce mu yi halting abin mu mun riga mun ci gaba, mun je mun ga Umuahia ba kowa. Mun tsaya inda wani mai moto Chidiebere yake da garage, da shiga Umuahia za ka ga wurin. Ba kai, sai mahaukaci ɗaya ne muka gani, sai kuma karnuka wanda ba su canye ba. Su ne kawai cikin gidan garin Umuahia. Muka dawo. Sai na gaya ma Vatsa, na ce, "Sir, mu shiga garin nan ba kowa." Sai ce in shiru. Me na sani ba haka za a shiga garin, na ce ba kowa.
Tunda kun je kun yi scouting kun gani.
Yes, sosai. Ah, no, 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 sai ana haka sai yamma ya cin mana kuma ga hadari. Nan muka, sai na gaya ma yara na ce to, mai da hankali, nobody should sleep. Ba wanda ya kamata ya bacci, a zauna idanunmu buɗe. To kuma Allah da ikon sai sa suka biyo hadari, ka san kukan noise ɗin hadari da iska da haki da sauransu. Suna tafiya har suka zo kusa da mu, kamar daga nan zuwa wancan gidan.
Su 'yan Biafra.
Eh, in an walƙiya sai gan tsaye. Muka muna muka Eh, sai information ɗin got round.
Dama ka ce kar su yi bacci.
Har muka tsallakar da information zuwa 21 Battalion. Can da suka zo kusa, sai kawai muka buɗe wuta. Muka yi ta firing sai da gari ya waye. To sai wurin ya zama muke harbi kawai. Sai muka ji stop firing, sai kowa ya kwanta ya shiru.
ya zama
Sai da gari ya waye, ido na ganin ido, so we started seeing, counting casualties namu. Su wane ne aka ji ma? Allah ya sa ba wanda ko ƙugiya ya yi. Ga su kuna zube. Sai aka shiga fatikin tare su bindigogi da sauransu.
To kaga Vatsa bai koma cewa kai yaran nan ka gaya mun, ka ba ni shawara mai kyau.
To ai daga nan fa shikenan, gari na wayewa sai da ya zo sai with high morale. Sai ce, "Me kuke jira? Ma shati a can."
Yawwa.
Eh mana. Shikenan sai muka kama hanya, aka shiga garin Umuahia. Mu 4th Battalion muka kama daga Queen Elizabeth Hospital, aka yi zobe nan aka kama Umuahia. Bayan an ɗan kwanaki sai ga CO ɗinmu ya dawo, Babangida.
Ya warke daga.
Morale ɗin yaranmu ya tashi. Kai, Babangida.
Wato kun ji daɗin aiki da IBB a lokacin.
Ƙwarai da gaske, especially me. It was an opportunity. Makaranta ne. Na ɗauke shi kamar uba. Kuma ka san in kana da a very tough father, what you are afraid is kar kai laifi saboda hukunci. And he is very lively. Duk abin da mutum zai so zai mishi. Amma don kar ka kauce. In kai kauce, Babangida ba za Gaskiya.
Ba sani ba sabo.
Kuma bai wasa da welfare ɗin soja. In the whole of one sector, ba wanda ya kai Babangida tanadin abinci na sojoji, harsashi, kayan yaƙi. Muna da store a Otukpo, garin Idoma. Muke da inda aka ajiye harsashi, wanda idan muna so kawai sai a aika a kawo. Kuma motoci zuwa Lagos yake yi. Yaje da yake yana da farin jini sosai, duk abin da ya tambaya yana samu. Muna zaune suka sai a kawo mana logistics. Abin da muke da wasu unit ɗin sai dai ya ba.
Wato shi yasa kenan ake ganin lokacin da ya zama shugaban ƙasa, sojojin Najeriya welfare ɗinsu ya ƙaru. Saboda a lokacin na wanda bai taɓa tunanin zai mallaki mota ba, ya mallaki mota. So wancan abubuwan nashi ne ya samu damar da zai iya.
Sosai. Shi Babangida ba zai ci abinci ba sai kowa ya ci abinci ya ƙoshi. Sosai.
A ranka daɗe, saboda yanayin lokaci, za mu iya a wa'insu irin ilimomi ne ka koya na aikin soja wanda har yanzu yana taimaka maka bayan ka sauka?
Bayan yaƙi ya ƙare, sai aka fara retraining ɗinmu. The first you have to do lieutenant to captain promotion exam. To mu sai aka kai mu Port Harcourt mu yi wannan exam ɗin. It's a professional exam based on abin da muka sani tun tun daga NDA har zuwa a wannan lokacin. Sai muka yi exam ɗin nan, aka faɗi result. To a nan ne Janar T.Y. Danjuma ya zo yana muna gargaɗi, ya ce ku koma, ku yi ƙoƙari ku koma makaranta. Don zamanin ku kuka zo kuka kai muƙamin mu, in ba ku da ilimi na zamani ba za ku ji daɗi ba.
Tun a lokacin fa kenan.
Yes, sosai. Sai ce amma ba wanda zai je university ko wani jam'iya sai ya ƙare wannan exam ɗin. Ya yi Young Officers Course, in ya so, then the staff college. In ka ƙare staff college, ka yi pass staff college, to shi kenan. To daga nan na ci wannan jarabawan, na je staff college, muka ci, sai na tuna abin da ya faɗa. Na ce to ni ina so in je in zama doctor, medical doctor. Aka yi abin da dai aka yi abin, sai aka tura ni based on my first staff college result. Aka kai ni ABU.
Na ABU Zaria.
Eh, in karanci doctor. Mun fara second week, ina zaune muna fira da wani abokina Gimba. Sai na ga 'yan jirage suna yawo a sama. Sai na ce, "Ah, Gimba, lahiya ka ga 'yan jiragen nan, daga ina ne ko suke?" Sai ce, "Ah, muna gani wannan ba, ina jin kukansu tun da muka zo, kukansu yana nan kusa." Shi kenan sai na tambaya na ce, ina ne wa'annan suke? Sai aka ce, ai ga makarantar fly aviation a can. Kawai sai na trekking na je wurin abina. Na je na samu Bamidele lokacin.
Kai da ka je Medical kawai ga ka ƙare a wajen jirgin sama.
Eh, sai kenan sai na samu Bamidele, shine principal ɗin Civil Aviation Training Center a lokacin. Na ce ni ina so in koya tuƙa jirgi, kuma na je a uniform. Sai dube ni ya fashe dariya, ya ce, "Haba captain. Kai kana captain soja, me za ka tuƙa jirgi na me?" Na ce, "Ah, an ce mu koma makaranta, ni ko nan makaranta ne."
Ikon Allah.
Ashe abokin T.Y. Danjuma ne.
To.
Sai ma T.Y. Danjuma waya. Ga wani yaron kana yana so ya zama abin nan. Suna magana a waya, da ya ajiye waya sai ce, to za a baka aptitude test. If you pass the aptitude test, we'll slot you in a course. To kaga nan ne na abandoning medicine.
Wancan, eh, kawai ka dawo.
Na zo na shiga tuka jirgi. In 18 months, shi T.Y. Danjuma said one thing I will never forget. He said, if you fail your course, daga nan ka kama hanya ka je Zuru da kafa.
Allahu akbar. Allah sarki.
Ya ce, ai a littafi na ba failure.
Yawwa. Yes, I love that.
Da muka ƙare, aka bani license ɗina, commercial pilot license. Sai Lagos kawai abina.
Eh?
Eh, ina zuwa ban bi protocol ba kawai sai na, to sun san ni dama ta kanari. Na je kawai sai na je na same shi. Muka sara, na ce sa. Ba Zuru da ba daga Zuru nake ba. Daga Zaria nake, sai na miƙa mai. Na ce ai an gaya dama Bamidele abokin shi ne.
Yes. Duk yana ba shi information.
Yes. Kaga ta nan ne sai na samu commercial pilot license. Daga na ƙare na dawo, sai aikin soja muka ci gaba. Sai kuma training advanced infantry. Aka zaɓe ni wannan zuwa ne a sauka da lema, parachute a US, sannan kuma sarrafa yaƙi a battalion level, advanced infantry. Na je na yi wannan, na dawo, sai kuma na apply in je professional advanced flying course. Aka yi approving, na je na yi shekara 3 a Airline Training Institute, is a campus of Stanford University a San Francisco. Na yi shekara wurin, na yi first degree in nav aids and navigational aids and runway lights. Na yi, na ƙare, na zo sai na koma na je na ATPL, the highest abin na aviation kenan. Na ƙare, to da na dawo sai aka na je aka kai ni civil, abin Nigerian Training Center, Infantry Training Center a Jaji. Na zama chief instructor special warfare. Muna haka sai sunana kuma ya fito in je in koyi helicopter. Ban yi ko wata 6 a wurin.
Au, shi ma.
Eh, sai na je Fort Rucker, Alabama. Na yi 1 year 6 months. Ni dawo, ina dawo aka yi promoting na full colonel. Aka tura ni 2A Mobile Brigade, Port Harcourt. An shirya brigade ɗin nan saboda a fara Army Aviation a lokacin. To sai dai na fara advanced C brigade commander, that is one of the highest command I had. Daga nan sai aka canza, aka yi cancelling Nigerian Army Aviation Unit. Kenan sai muka zama fish without water.
Ai shi ne. Ba a replace ɗin wannan department ɗin da wani ba? Kawai kai sun ɗin shi.
Eh, kawai sai na ce to ni ga da license. I have very serious abin ga, to in na koma me zan yi kuma? Sai aka yi posting na zuwa abin nan, aka yi posting ɗina zuwa Bonny Camp. The Recruitment Directorate of Recruitment.
A nan Port Harcourt kenan.
A'a, Bonny Camp. Lagos.
Lagos.
Daga nan ne kawai kai sai na samu Haladu. Haladu was adjutant general. Haladu wanda na gaya ma a cikin labarin yaƙin Ovim. Aka tarwatsar da unit ɗin shi. Na je na same shi na ce, "Ah, ni fa ina son bar soja." Sai
Allah sarki.
Kai kana Badakkare, kai da aka ce kun shiga soja, Badakkare ya shiga kenan. Yana muna cikin wannan fira sai na zaro mishi Takarda na miƙa mai, na ce ga wasiƙa na.
Na barin aiki haka ma rubuta.
Yes. Na ce, "Are you serious?" Na ce, "I'm very serious." Na gaya mai dalili.
Allah sarki.
Kai kana Badakkare, kai da aka ce kun shiga soja, Badakkare ya shiga kenan. Yana muna cikin wannan fira sai na zaro mishi takarda na miƙa mai, na ce ga wasiƙa na.
Na barin aiki haka ma rubuta.
Yes. Na ce, "Are you serious?" Na ce, "I'm very serious." Na gaya mai dalili. Muka yi tafiya har ya rako ni zuwa ƙasa. Na ce, "Sir, I have to go."
Amma mu a nan baka gaya mana dalilin.
Ah, to ai, dalilin abin da ya sa shine an kashe kuɗi wajen training ɗina in aviation.
Gaskiya ne.
Na yi both civil and military aviation to the highest. I had different type ratings. I have instructor's type rating. Na koya ma wani tuƙa jirgin. Balle ma a ce
Kuma an ce kai ne mutum na farko da ka fara parachuting A Nigeria.
Yes, airborne training. All those added up. So na ga I'll be frustrated and I don't want to that level. Sai ce, "Ai gashi za ku zama brigadier general." Na ce, "A ba abokai na sa ɗaura ni."
Allah sarki.
To yana muna ƙarewa ina sauka bayan na ba da takardar nan. He was the adjutant general. Ina abin nan kawai sai na je na gaya ma iyalina. Lokacin zuwa London ₦500 ne.
Kuɗin Najeriya.
Ya ticket. Sai na je Nigerian Airways, na gaya ma iyali na ce zan je Turai. Na kira aboki wani course mate ɗina, John Buckley. Shi ma tare da shi muka yi helicopter training. Ya yi retire a British Army, yana flying for his father. Suna da abin nan, suna oil servicing a Orkney.
Private abin nan.
Yes. Shi ke na je same shi, ina sauka da safe, da yamma na fara aiki.
Eh? Ba ɓata lokaci. Dama abin da ya kai ga kenan.
Yes.
Ah, to ai baka jira ta an yi accepting ɗin retirement ɗinka ba. Resigning ɗinka.
No, na ba da abin nan ni, I didn't wait for that at all. Shi ke ai na escaping a wall tunda na yi submitting to General.
Eh, haka.
Sai shi kenan John Buckley da ya gani kawai sai ya muka rungumi juna, ce ah, wai kai ni wajen baban shi, baban shi ya fito da hotunan mu. Ya ce, "Ah, good. So you gonna fly?" Na ce, "Yes, I will fly." Da yamma ɗin nan sai ni da John Buckley muka ɗau jirgi ɗaya.
Dole.
Ni ne ma na ja har zuwa oil field. Muka je muka dawo, shi kenan.
Magana
Aka yi batun gidan da za a bani da albashi da fara aiki. Na yi 3 months na da lokacin Abacha ya zama shugaban ƙasa.
Ƙasa.
Da na dawo sai na je, dama na zo ne ɗauki iyali na tafi fa.
Ka tafi.
Sai Allah da ikon shi Abacha lokacin Komo shine administrator abin nan, sai aka tambayi Komo ina nake. Ina ganin sai ya ba da labari don da na je na gaida shi. Ina zaune da matana, da next day sai ga an zo da mota. Aka ce shugaban ƙasa na neman ka. Sai na gaya matana ce, to ni dai na san ban yi laifi ba. Amma Abacha na nema na. Shi kenan sai na je nan kuma sai wani faifai ya buɗe.
To fa.
Ya za ka tafi haka nan, kai wani irin Badakkare ne, kaza kaza kaza. Shi kenan sai ce, to next week I want you to come and see me. Next week na yi, Allah da ikon shi sai na je, ina isa sai ga Iskak. Isikak, AVM Isikak was shi ne Minister of Aviation a lokacin. Sai ya ce, "Do you know Yombe?" Sai ya ce, "Yeah, I know Yombe. We are in academy together." Nuna mun san juna sosai. Sai ce, to I'm sending him to you so that this thing, take care of him, give him a house, give him a, ya ba shi dai instruction.
Wanda ya tashi ya sare ya tafi ta. Ya ce, to, ina so za ka yi aiki a civil aviation, ina so ka taimake ni. Wurin nan is the high, Obasanjo sun ɓata wurin nan. Zai bani dai abin, na ce to shi kenan. Nan ne kuma sai na fara aiki, na dawo, na je na samu iyalina, na ce to ba zuwa Turai.
Amma mai kallo zai sani ka fara aiki a soja, ci gaba da sojan ka ko a tun da can ka riga ka
No, no, no. Ai ni an riga an gazette ɗina. I was on contract. Yeah, you see, I was a director of flight operations at Ministry of Aviation. So a nan har dai Allah da iko ne Abacha ya ba mu goyon bayan abubuwan da muka zo muka shirya, aka canza, aka yi create Nigerian Civil Aviation Authority. Na zo daga ministry, na zo na dawo Nigerian Civil Aviation Authority, na zo na yi heading civil aviation navigational aids, inda na yi specializing kenan unit as a GM. Har I did that for about 11 years. Sai na zo da na fita, sai na decided, na ce, look, it's about time I start paying for myself. Yuguda was the minister at the time da na abin nan. Sai na same shi, ko na san shi a ABU. A lokacin Ali must go and all that. Yeah. So sai na ce ni ina son bar aikin nan. Kaza kaza, sai ya ce to shikenan. Da me zan taimake ka? Sai ya ce a to duk dai abin da Allah ya huwace. Sai ce ga jiragen can, ka je kai gwanjon su.
Allah sarki.
To Allah da iko na sai na je na zaɓi nawa.
Ka fara gwanjon da kanka tukuna.
Sosai. Nan ne kuma sai aka gyara, na gyara jirgin. Bayan na gwanja na fita, na fara aerial pest control da aerial banner. Aikin da nake yi kenan har yanzu.
Amma bari mu ɗan koma baya.
Na'am.
Ya aka yi kuma ka zama gwani gurin ƙirƙire-ƙirƙiren bulletproof da motocin yaƙi?
Ya.
Dan baka ambace shi a cikin abun nan ba.
Sosai. Wannan ya faru ne a labarin da ke gaba. But background ɗin shi, lokacin one of the trainings ɗin da na yi, one of the courses ɗin da na yi na airframe and engines. Airframe. Kamar frame ɗin mota. Frame is a frame. So, with that background, da na zo ina zaune wancan rumfan, aka yi min waya. Sarki Allah ji ƙan rai marigayi, Sarkin Dabai marigayi, ya kira ni ya ce mai martaba Sarkin Zuru yana so ya ma magana. An zaɓe ka za ka zama
Deputy Governor na jihar Kebbi kenan.
Eh, sai na fashe da dariya, ce wallahi kar ka, kai fa sarki ne, sarki bai irin wannan magana. Sai miƙa ma martaba waya. Na ce an zaɓe ni in je in zama deputy governor na abin nan. Na shiru. Sai kamar ba ni kan waya ɗin, ya ce kai zan mun guda. Sai ina ji. Shi kenan sai ce to ka je ka samu Aliero. Wannan magana ai around 2 o'clock ne fa. Mun fito daga masallaci na zaune can. Sai wani abu sai ya kaɗa min jiki, sai na je airport. Na ɗauki jirgi na ma Na sa mai.
Kawai.
Na kaɗa sai Zuru. By 3:30 I was in Zuru. Sai aka kai ni. Su waɗannan da suka zauna ana meeting ɗin nan suna nan ma ba su wace ba. Sai mai martaba Allah ji ƙan rai sai ya ce, ka ashe kana cikin garin ga shi ne kamar na ce a ranka ya daɗe ina Kaduna, daga Kaduna na hito. Haka ne? Ya ce to. Ha gargaɗi. Dama kai taƙadari ne. Ka mai da hankali, kai ladabi, kai kaza, irin advice ne da to haka ne fa sai gashi ni na ina
Kawai Baka nema ba, Allah kawai ya baka.
siyasa. Hakika. Kuma ni ban iya siyasar ba. A nan sai Allah ya haɗa ni da mutum, ƙwararren mutum. Senator Abubakar Atiku Bagudu da Suleiman Argungu. Su ne suka zo nan.
Allah sarki.
Suka ce to gashi kuma tun daga nan sai Allah ya sa Kamar an san juna da daɗewa. Shi kenan, Allah ya sa muka je aka yi ta yawace yawacin siyasa, muka ci siyasa, na zama deputy governor. Shekara 8 muka yi muna ta abin nan. To, sa'ilin da muka je, bandit sun fara kunno kai a Kebbi. Sai na taking personal interest, saboda ni soja ne dama. Kuma ana so a taɓa abin ga.
Ah, ba za ka bari.
Eh, sai na gaya ma gwamna, ya ce, "Ranka ya daɗe, kar ka damu, bari mu see about that." Shi kenan, sai na yi forming small, akwai SAS, akwai wasu yaran Yawuri da yaranmu, about 11. Kai muka yi forming hit squad.
Yau.
Shi ne muka yi fara shiga, in sun shiga mu bi su, ta nuna musu abin da, kuma ba wanda ya ji ciwo a cikin mu throughout.
Tun da aka fara exercise ɗin.
Sai dai shi akwai wanda Allah ya mai rasuwa, rashin lafiya ne dai wannan shi.
Ok, shi ba harbi ba.
A'a. So 2016, 2017 sai abu yana intensifying. Sai na ga kuma gashi ba mu da armored personnel carriers. Na zauna na yi tunani, na ce, "Ok, ga mu da accidented Hilux." Sai na ja guda na yage jikin. Daga shi sai za ka gani a cikin wannan.
Wannan hotunan, eh.
Sai abin nan, sai skeleton. Sai na yi cage. Na samu 10 millimeter iron plate. Na mammanna. Shi kenan.
So kawai experience ɗin ne ya zo maka kawai a wannan lokacin ne.
Yeah, sosai. Sai kawai sai kan a ce mai na yi building first five. To mun yi maganan, na yi complaining, na ce, "Kai, we need armored personnel carrier. They are very expensive. We need about 10." Sai ya ce, "To, ina za mu samu kuɗi yanzu?" Lokacin mun samu 3 billion, mun samu kuɗi kenan. Shi kenan, sai ya je abin nan, sai muka je muka nemo guda biyar. Chassis ɗin muka yayyage, muka yi building. Za ka gan su a nan, sai na je na yi parking nasu a government house. Yara na gaya min da ya zo ya ga abin, sai ce, "Me ya samu yaron nan, balakaran nan? Ya za ka zo ka ce wai odan abin?"
Allah. Shi ya ɗauka daga waje aka zo da shi, bai san kai kai constructing ba.
Exactly. Shi kenan.
Yana tunanin expenses kuma.
Sai ce, eh, sai ce a zo. Sai ce, "Ai, Your Excellency, na gaya maka za mu yi wannan." "Menene, kai da ka kera wannan?" Na ce, "Mu ne, ba ni ɗaya ba, ni da yara na ne muka kera." "Haka ne?" Na ce, "Eh." Sai ordering 25 abin nan, buffaloes. Za ka gan su nan, wanda chief of air staff, chief of army staff ya zo ya commission. Ya kawo wannan, na ce zan mai da su bulletproof. Shi kenan, su ma muka sa, muka yanke armored plates, muka mammanna a jiki. Kai spray nasu, aka zo aka jera. Ran da muka kawo su abin nan, ya kira mutane, sarakuna, inviting chief of army staff because
Kaga kai amfani da army intelligence ɗinka duka ka kawo development.
Sosai. Shi ne kuma nan sai gwamnan Katsina ya ji labari. Ina ganin shi ya ce Senator Abubakar Atiku Bagudu ya gaya mishi labari ne or something like that. Shi ma sai aka yi mishi guda 15.
Insha Allah.
To kaga yadda abin nan, wannan tambayar so kenan.
To amma a ƙarshe, ranka dai, wani ƙalubale ka fuskanta, saboda mun ga yadda kuka, a matsayinka na mataimakin gwamna, yadda kuka tinkari wa'annan har da kai a ciki, kuke ta abin nan.
Wato abun ne yana so ya wuce misali. Ni ina wurin, gani soja, kuma na yi yaƙi, na san yadda ake sirrin yaƙi. Sannan mutane su zo suna kakkashe muna mutane, suna ƙone gonaki, ba da za a yi hankali ya kwanta.
Sai na yi relocating zuwa Bena. Ina ni ne bani Bena, Tadurga, su a kawo da tsaunukan da kuma da daddare muke operating da yaran nan da baka labari. Muka recovery shanu. Mun recovery shanu sun kai about 2000. Raƙumai wajen 300. Da awaki. To, daga nan ne sai ka san shi kuma Abubakar Atiku Bagudu yana appreciating hard work na abin nan. Very, very appreciative. Kuma gaskiya ya goyi baya, ya goya mana baya, kuma ya ba mu moral support da jin daɗi.
To, ranka daɗe, mun gode ƙwarai da ka ba mu dama har muka zanta da kai, muka ji rayuwanka na soja da yadda aka yi ka bar soja. Komai naka je na soja is a miracle way. Don barin ka ma soja ya saɓa ma da yan normal. Shigan ka ma soja ya saɓa ma normal shiga. Za mu iya cewa kai dai ajiyan Allah ne dai kawai da makamantansu. To muna godiya ga Allah da ya raya mana kai har zuwa wannan lokaci, da kuma mu ma ka ba mu dama domin mu zo mu ainihin zanta da kai. Sai dai akwai abin da na so a farko baka gaya mana ba mu ji, amma yanzu za mu so mu ji yanzu ‘'ya'yanka nawa, matanka nawa?
Okay. Hakika, da na zo muna ƙara NDA sai Allah ya haɗa ni akwai St. Foot Secondary School. Sai na haɗu da wata yarinya.
To.
Yes. Fati. Babanta a Zaria Tudun Wada yake.
Na'am.
Fati Fama, Mr. Fama shi yana ɗaukar hoto ne a lokacin. Iyayenta suna nan a Tudun Wada. Nan ne muka haɗu, sai Allah ya sa ko dukan mu yara ne, she was about 6, 17.
Badakara ce?
A'a. ‘Yar Edo ne, amma a Zaria ne aka haife su, iyayensu ma.
Na'am.
To, sai nan ne Allah ya sa sai muka aure.
Allahu akbar.
Muka haifi yara biyu, Muhammadu da Halima.
Na'am.
Muhammadu Allah ya mai rasuwa.
Allah ya ji ƙanshi.
Halima tana Chicago, tana aiki a banki.
Okay, Chicago.
Sai Allah ya sa akwai na, amma akwai zumunci tsakanina da ita sosai.
Har yanzu.
Sannan sai na auri mai ɗaki na
na yanzu.
Ita kuma diyar Tukur. Makaman Bakori.
To, jihar Katsina.
Eh.
Okay. Wato Ba ka dai da badakara ke ka haɗa.
yaran mu bakwai.
Eh, kuma ka yi daidai tunda iyayen gida ne suka ce.
Sosai.
Eh, to ka ga musu kara.
Ƙwarai.
To wannan abu ya yi kyau. A ƙarshen ƙarshe har ka ga ba mu tarihin sojan ka, ba mu ji inda ka ɗan yi mu'amala da marigayi mai martaba Sarkin Zuru ba, Janar Sani Sami.
Eh, a lokaci yana GOC 82 Division. Ni ko ina Brigade Commander 2 Mobile Brigade. Ya zo ban daɗe ba na je Kuru. Ga na manta ma ban gaya muku labarin Kuru, National Institute for Policy and Strategic Studies. Na je wuri. To har a nan ne muka aiki tare da shi na GOC.
Okay.
Kuma na manta in gaya muku na yi bayan ina a 2020 na fara PhD program.
Masha Allah.
A aviation. Sai 2024, almost end of 2024 na ƙare.
To, masha Allah.
Kuma shi Atiku Bagudu ya tallafa.
To Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Masu kallon mu, kun ji yadda muka zanta da Colonel Yombe, cikakken ɗan Zuru gaba da baya. Mun ji tarihin shigan sojansa da kuma yadda ya gama aikin soja, da yadda ya zama deputy governor, kuma da yadda yake deputy governor amma ya shiga daji suka yi karan batta domin kare Najeriya, kare yankinsa na arewa, kuma kare ainihin jiharsa. To samun jajirtacce irin waɗannan yana da wahalan gaske a yanzu da muke gani. To sai dai mu ce Allah ya ƙara mana yawaitan irinsu, kuma Allah ya ma rayuwa albarka. Ranka daɗe, mun gode ƙwarai da gaske. A madadin waɗanda suka da sada mu da ku, akwai injiniya ɗinmu Abdulrashid Rabiu Rigasa, da kuma Usman Wanda yake KSMC. To mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Salisu Umar da na gabatar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV a kowane ɓangare na ainihin social media. Assalamu alaikum.